نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake haɗa fusakunmu a wannan masallaci Masjidu Sahaba a cikin garin Daɓan Fulani, a Kwami Local Government cikin jihar Gombe. A wannan yammaci za mu ci gaba da karatuttukanmu na bayani a inda muka tsaya, a duk da cewa ba mu samu halartowa wancan satin da ya gabata ba saboda matsalolin yau da gobe. Muna fata a mana uzuri, nan da ba gamu ba, to abubuwan ne suka sha kanmu. Muna so duk wanda ya kawo waya, don Allah ya yi switching ɗinta tukunna kafin ya kawo tuna. Yawa, a rufe layuka. Yawa, muna fata Allah ya mana jagora. Za mu tashi, mun dama muna bayani akan tafarnuwa, ko kamar da ake ce mata da Hausa ko, sannan ana ce mata kagalmi da Fulatanci, da Turanci suna ce mata garlic, sunanta na kimiyya kuma suna ce mata Allium sativa. Allium sativa. A wancan karatuttukan da suka gabata mun yi makaloli a kanta, akan ɓangarorin cututtuka da take shiga daban-daban. Mun shiga littattafai da masana guda biyu na duniya akan ilimin magunguna. Akwai wannan, akwai Andrews Chevalier, akwai kuma Bartram. Duk waɗannan mun tattauna na daga abun da kundayen suka kawo akan tasirin tafarnuwa akan cututtuka da yawa. To yau kuma za mu shiga kundin wani masani, shi ma na duniya ne, a ɓangaren magunguna waɗanda aka gada tun iyaye da kakanni. Shi ma ya tattauna akan ita wannan tafarnuwa ɗin, mai suna Pamplona Roger, wani mutumin Spain ne. A cikin kundinsa mai suna Encyclopedia of Medicinal Plant by Pamplona Roger. Wannan mutumin shekararsa wajen 30 yana likita, yana likita. Daga baya sai ya ritaya, sai ya canja sheƙa, sai komo bincike da rubuce-rubuce da ɗabbaƙawa akan abun da ya shafi magunguna na asali wanda aka gada tun tun tale-tale before. To shi wannan masani ya ce abin da ya ke faɗa shi ne, da ya zo bayani akan ita tafarnuwa, ya ce ba wato ba gamdakatar ba ne aka yi, har ma aka samu waɗansu mutane na tsakiyar Asiya, su ne yankin China da maƙwabtansu, suke tsawon rayuwa, lafiyarsu ƙalau. Kuma kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, Bacanise za ga mutum yana da shekara 90, 100, amma yana zuwa kasuwa, haƙoransa ras, idanunsa ras, kominsa ras, yana harkokinsa a matsayinsa na mutum. A can yankinsu ne kawai aka fi samun mutanen da suka fi jimawa a duniya. Za ga mutum ya kai shekara 100 da wani abu, amma kuma ana magana da shi da hankalinsa da komi, ana mu'amala da shi, saboda tsarinsu na rayuwa. Kusan dukkan ciye-ciyensu da shaye-shayensu suna kan gargajiyar da aka taso da ita ne. Duk wanda ya duba documentary na Canisawa, da ka gansu kasa suna kan gargajiyarsu ne, ba su yarda Bature ya sauya musu tunani, ya sauya musu tsari ba. To ɗoruwa akan gargajiya ɗin nan ya taimakawa lafiyar jikinsu, sun yi ƙwari. An san da yawa, wato Kwanaki kan ba sa daɗuwa, amma ya dama manufar kiwon lafiya kam a kwanakin da Allah yanka ma ɗin nan ka yi su lami lafiya, ba ka yi su a maleji ba. Ko ba haka ba? Idan ana yin su a maleji, kai kanka sai ka damu kanka, kai kanka sai ka damu da kanka, kai kanka sai ka washe kanka, saboda ka zama jangongon. To amma da mutum ya rayu yana lafiya, lafiyanka kalau, za ka tashi, za ka zauna, za ka fita da gudu, za a ja da kai, za a burma da kai. To haka rayuwa take. Dama makasudin kiwon lafiya kenan, ba wai cewa kiwon lafiya zai ƙara mutum lafiya ba ne, a'a, ila ajalin musamman da aka yanka maka nan ka yi shi kana cikin natsuwa. Shine burin kiwon lafiya. Ko addini wannan baya yiwuwa sai da lafiyar gangar jiki da na hankali. Sai an samu lafiyar gangar jiki da hankali tukuna addinin karan kansa zai yadda ya kamata. Idan aka samu taɓuwa ta lafiya, sai a ce kai an wato shari'a ta sassauta maka, kai sallah a zanne, kai sallah a kwance. Ko idan mutum ya zautu sai a ce a wannan an ɗauki alkalami a tattare da shi. Saboda me? Saboda an samu matsala. To a samu wannan ila ajalin musamman ɗin a riske waɗannan kwanaki da aka yanka mutum yana lami lafiya, yana cikin hajatarsa. To nan shine maqasid na ko shine manufofi na kiwon lafiya. To mutanen China a yanki na duniyan nan a yanzu su ne suka fi kowanne ne more wannan matsayin. Ba kuma komi ya kai su ga wannan ba, saboda suna kan gargajiyar da suka taso da shi. A wurin manta ba, akwai littafi da aka rubuta, The China Study, akan nutrition, wato ma'ana tasirin abun da zaka ci zaka sha. Wannan littafin wani mutumin Amurka ne, ana ce masa Professor Colin Campbell, da shi da wani professor, wayansu professors a wata jami'a ta Cambridge. Shi kuma wannan professor ne a wata jami'a ta Colin University a Amurka. Suka haɗu da waɗansu da wata university a China, suka yi bincike me yasa mutanen China, musamman mazanna karkara, suka fi zaman lafiya, suka fi ƙwari, suka fi kasancewa a cikin yanayinsu na ɗabi'a, a zaman hali lami lafiya. Ka san bature da ƙididdiga. Su kaga ga suna su suna jin daɗi, amma kullum suna cikin cututtuka. Yanzu kaga duk ci gaba da mutanen Amurkawa suka yi ɗin a duniya, to karfa ka ga wai kamar suna jin daɗi, sun fi kowanne ne karo da manya-manyan cututtuka a duniya, musamman ciwon zuciya, ciwon kansa, ciwon munanan cututtukan nan duka sun fi yawa a can. Saboda me? Saboda an ɗoro akan rayuwa ta ƙarya. Abinci sai abun da kamfanoni suka sarrafa, ciye-ciye da shaye-shaye waɗanda zamani ya ƙago su, irin abun da ya gani a supermarket ɗin nan, lemon kwalba, naman kwalba, naman gwangwami, wani tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da suke ɗauki hankalin nan, ba su da wani alheri illa su jingina ka zuwa ga kansa, zuwa ga ciwon zuciya, zuwa ga me. To shine shi wannan professor, wannan masanin sai suka ga to, wannan masanin suka ga to me yasa aka samu haka, to bari su bi diddigi su ga me kawo haka. To da suka yi bincike sai suka ga mutanen China suna ɗore ne akan abincinsu da magungunansu na gargajiya tun iyaye da kakanu. Shi yasa suka samu wannan tagomashin. Shi yasa yanzu littafin shi akan nutrition ba a rubuta littafi kamar sa ba. Ana ce masa The China Study, saboda ma an yi shi ne don al'ummar duniya. In kai Google ɗinsa, The China Study, za ka gan shi, za ka sauke shi kyauta, saboda an yi shi don al'ummar duniya su faɗaka. A cikin littafin, in yan boko su duba su gani, za su fa'idantu sosai. Sai in ka karanta littafin sai ya canja ma tunani. An gano? To kar mu sau layin mu, mu dawo kan layin mu. To shi wannan Pamplona Roger abin da ya kawo ya ce mutanen wato Central Asia, Asiya ta tsakiya, ba gamdakatar yasa suke amfani da tafarnuwa ba. Yace saboda me? Tana daga cikin ɓangarori dama can na rayuwarsu, kuma sun fa'idantu da ita, ba sa fama da cututtukan da waɗansu suke fama da ita na waɗansu ƙasashe, a wanda tafarnuwa take magancewa.
Ya ce haka kuma mutanen Egypt, wato ana nufin fa Egypt wannan Misira kenan, tun tale tale before, ba mutanen yanzu ba, su ma sun amfana da ita. Hasali ma waɗanda suka gina dalar Geza, akwai wata dala a can a Egypt inda ake binne fir'aunoni. Tun wannan fir'auna da muke ji wanda Alƙur'ani ya kawo mana hakaito mana, to irin su wanda suka shugabanci duk suka aka binne su a irin waɗannan wurare ne. An yi wani gini ne aka yi wanda yana daga cikin gine-gine na tarihi duniya a yanzu har a wannan zamani. Dala ce aka yi ta kamar yadda ake yin dala ta buhuna da aka yi dala ai da buhu 1000 ko lokacin da duniya take zaune lafiya, au bai yawa ba, haka ne ko? To su dala suka yi ta gini ta ban mamaki, wanda ko kai waye ne in ka je wajen sai ya zama maka abun kallo. Shi yasa ake zuwa daga yankuna daban-daban na duniya kallon wannan. To bayan da suka gina wannan dalar Geza din, sun yi amfani da tafarnuwa saboda cuɗe in cuɗe ka da kuma gogayya da ake yi da jama'a. In an samu jama'a da yawa, za a samu bawali, za a samu bahaya, za a samu ƙazanta, har za a samu ginuwar cututtuka irin su kwalera da dai sauransu, sai ga an cutu. To abinda suka yi ta yi kawai amfani da tafarnuwa suka yi, kuma suka gina ta lami lafiya. Mun ba da labarin yadda waɗansu Faransawa ko aka da annoba ta shafe su a ƙarni na 17, sai aka fito da mutanen gidan yari wanda aka yanke musu hukuncin kisa, aka ce su su yi ta bunne matattu, saboda likitoci masu ma'abuta kiwon lafiya da suka hau aikin sai suka yi ta mutuwa su. Sai aka ba wa likita waɗanda aka yanke hukuncin kisa, aka ce su fito su su aikin bunne mutane, in sun bunne su an sallame su. Eh, ɗaurarru. Tun da dama an yanke musu hukuncin kisa, in sun mutu ma ka gani dama suna kan layi. To safi rana yamma suka yi aikin tsabba, ba wanda ya mutu a cikinsu. Hukuma ta ce a'a, akwai wani abu a ƙasa, sai an gaya musu sirri. To sai suka ce tafarnuwa ce suka amfani da ita. Shi yasa in aka samu barkewar annoba, to wato kada a raina tafarnuwa. Amai da gudawa, sankarau da sauransu da ya barke, to ka tabbatar gidanku kowa sai ya sha tafarnuwa da safe, sannan kuma kowa sai ya sha da rana da kuma da dare. To ko wani ya zo da abun gidan bara a harbu ba. Wannan tabbas ne, wannan ilimi ya tabbatar da wannan. An gane ko? Masana shi Pablo Lano ce masana sun binciki cewa ita wannan tafarnuwa duk sinadaran da take kunshe da su, binciken kimiyya ya tabbatar da sahihancinsu. Sinadaran da take da su masu tasirin nan, bincike na kimiyya na zamani ya tabbatar da su. Yace the vegetal remedy with the most scientifically proven properties, wato suna ɗauke da sinadarai da ilimin kimiyya na wannan zamani ya tabbatar da duk abin da aka ce tana yi, tana yin sa. Tana daga cikin abu guda ɗaya tilo da aka yi rubuce-rubuce a kansa bila adadi, masana na duniya kenan. To sai yake cewa ita wannan tafarnuwa wato abokiya ce ga waɗanda suke da cututtuka na zagayawar jini, cututtuka da suka shafi zagayawar jini a cikin jiki, wato alaƙar hanyoyin jini, alaƙar su da zuciya wajen gudanar da jini a jikin ɗan adam. Wato duk cututtukan da suke ƙarƙashin wannan, wato ƙarƙashin wannan matsalar, wato tafarnuwa abokin tafiya ce gare su. Dama jini da muke da shi ɗin a cikin jikinmu shine baturin ɗan adam. Duk gaɓar da kaga wato ta shanye ta, an kasa sarrafa ta, jini ne kasa isa wurin, batur ne bai isa wurin ba. Shi yasa masu hawan jini da suka samu shanyewar gefen jiki da ake ce masa paralysis ko garsa da Fulatanci ko, wato jinin ne baya riskar wurin saboda ya toshe, hanyoyin sun toshe. To tunda baya riskar wannan gabar, to gabar ba za ta iya sarrafuwa ba. To duk cututtukan da suke ƙarƙashin wannan, tafarnuwa abokiyar tafiya ce. Ana samun cututtuka da yawa kamar da zamu ji. Yake cewa idan ya kasance ana amfani da tafarnuwa a yau da gobe, zai Controlling, wato zai daidaita gudanawar jini. Idan jini mai haurawa ne, a ce mutum yana da hawan jini, to tafarnuwa za ta sauke shi. Idan kuma sauka yake, to tafarnuwa za ta ɗaga shi. Masu hypertension da hypotension kenan duka za su amfana da tafarnuwa a wannan ɓangare ɗin. Babu yadda za a yi fa, ina so ku gane abu guda, wallahi wallahi ba yadda za a yi kana da hawan jini yana wahal da kai, kana kan magunguna, afufa su kumbura, ko yau ka ji kana haki, ka ji baka da ƙarfi, ba yadda za a ce kana amfani da tafarnuwa yau da gobe haka ta faru, bai zai yiwu ba. Saboda tana da alaƙa da zuciyar karan kanta, tana da alaƙa da hanyoyin jini, ta tsaftace su tsaf yadda bara a samu kitsen da zai shigo ya toshe waɗansu hanyoyin ba, ya kasance zagayawar jinin ba za ta yi ba. Dama abin da ake nufi da hawan jini, jini inda yake zagayawa, zuciya za ta tunkuɗa shi ya tafi sassa sama da ƙasa na jikin ɗan adam, ya sake dawowa ta wani ɓangaren ta sake tunkuɗa shi, haka rotation ake yi, gewayawa. To idan mutum aka samu tsukewar hanyoyin jinin a dalilin kitsen da ake ci, ko kuma ta dalilin cututtuka, waɗansu hanyoyin sai su tsuke, to sai kasance zuciya wajen buga jinin ya tafi ɗin bai zai yiwu da sauƙi ba, sai ta yi ƙarfi, sa ƙarfi sosai kafin jinin ya tafi. To kaga kenan lodi zai dinga mata yawa, nauyi zai dinga mata yawa na aiki. To sai a ce mutum ya samu hawan jini. Shi yasa zaka mai hawan jini zaka ji yana fama da zuciyarsa dip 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 dip, za ga yana ta haki, saboda aikin zuciyar yayi nauyi, yayi yawa, ya mata nauyi. To tafarnuwa za ta shiga duk toshewa ta buɗe shi, bongo na cikin hanyoyin jinin duka ta gyatta su, ita zuciyar karan kanta da rumbunanta na sama da na ƙasa da inda take makota duka da su ta gyatta su suma. Kaga sai a zauna lafiya. Sannan kuma kiɗin da ke ciki ɗin ta narka shi, ai waje road da shi. Mun gano nan? Sai ce idan ana so a samu a yi aiki da garlic, ita tafarnuwa, a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a, to za a iya amfani aƙalla ka samu sala guda uku, ba ƙanana ba, ba wai shuri uku ba fa nake nufi. Eh, ‘ya'yan guda uku su ne dose. Kamar yadda za a baka paracetamol ƙwaya biyu, a ce shine dose ɗin mutum. Nan in yanka su za ka yi, in tauna su za ka yi, ka haɗe su dai, buƙata dai su je ciki kawai. Kar ka damu da cewa tana ƙarni, magungunan ta fi ƙarfin ƙarninta, ciwon ai ya fi ƙarni. Haka ne ko ba haka ba? To shine abun da ake so a yi, ana yin haka kuma sau biyu a wuni. Ana so ka yi da safe kuma ka yi da yamma. Kada ka yi lokacin bacci, an fi so ka yi tun da magariba. Haka masana suka yi, saboda suka ce tana da gafi, idan ka ci ta lokacin da za ta kwanta, nan kuma za ta yi maka illa ido lokacin bacci. Ana so ka ci ta tun da magariba ko lokacin cin abincin dare, a lokacin zagayawar jini, narka abinci da tumbi zai daga nan zuwa can ya riga ya sarrafa ta kafin ka kwanta bacci. To idan kai haka sau biyu, insha Allah zaka yi wannan, za ga fa'idojinta. Shi wannan masani yake cewa ita wannan ka a binciken kimiyya waɗanne sinadarai take ɗauke da shi? Yace su tana ɗauke da sinadarin alin da diallyl disulfide. Su ne waɗanda suke ɗauke da wannan ƙarni da take da shi. Alin da kuma diallyl disulfide su suke ɗauke da wannan ƙarnin da ke ji. Ashe masu cire ƙarninta, ashe sun cire magani, ko ba ka ba? Kamar yadda muka karanta kwanaki, yake cewa su ne suke tasowa wanda suke bin iska, sai ka ji ƙarninta ya bugo ka. Yace wannan ita tafarnuwa idan aka ci, wato tumbi ya sarrafa ta, wannan tiririn natan shine zai kutsa ya bi jini. Wannan idan aka ci ta, tumbi ya sarrafa ta, akwai simsimiyad, waɗansu hanyoyi ne wajen guda 10 wanda suke tsakanin hanta da tumbi. Abun da ka cin in ya baro tumbi ya zo sauka ƙasa zai biyo hanji. To akwai hanyoyin Su kuma sai su zuƙo wannan tacaccen sinadarin da tumbinka ya sarrafa na tafarnuwa, sai su jeho cikin jini. Jini kuma sai ya watsa shi zuwa jiki duka. To wannan karnin da kake irenawa din, wanda kake cewa baka son sa, shine zai kutsa kowane saƙo na naman jikinka har cikin ƙashi a lokaci, cikin ikon Allah, lokaci guda, kuma zai riski kowane irin nau'i na ciwo. Mun gano wannan? Yace to anan sai a samu abun da ake bukata na magani. Yake cewa they act on the whole body, though more intensely on the organs through which they are climated kai. Yace su ne me? Yace bronchi and lungs, kidney and skin. Yace tafarnuwa takan kutsa kowane ɓangare na jiki lokacin da ta shiga cikin jini. Yace babu ma kamar ɓangare guda uku wanda ta fi abuta da su. Na farko shine wato huhu, na biyunsa oda, na ukunsa kuma sai jiki, fatar jiki. Shi yasa idan ka ci tafarnuwa kai sati kana ji kana ci, in kai gumi sai wani ya ce ka ci tafarnuwa, saboda ta hauro har kan fata. To kafin ka samu magani mai wannan tasiri, kafin ka samu magani wanda ke da wannan tasiri, sai ka duba. Shi yasa take da hannu akan kowane ciwo, tana da hannu akan kowane ciwo. Mun gane wannan? To yanzu za mu shiga kai tsaye daga cikin therapeutic properties, kamar yadda masana pharmacology suke faɗa, masana ilimin magunguna. Abin da ake nufi da wannan, irin nau'o'in cututtukan da take da tasiri a kansu. Ya ce ita ɗin nan hypotensive, waɗanda suke fama da hypotension. Akwai hypertension, akwai hypotension. Hyper shine jini ya haura sama, hawan jini. Hypo kuma sauka ƙasa. Ya ce to waɗannan da suke da irin wannan ciwo ɗin, idan suka yi amfani da tafarnuwa, wato za ta ɗaga jini nasu ya sama bayan ya sauka. Kuma kaga abin mamaki, yanzu magungunan hypertension na asibiti, dole idan aka baka sai ana aunawa don kada ya haurar da shi kuma ya zama hawan jini. In ba dole sai kana likita zai baka na kwanaki, ce to ka dawo, ya zo ya duba, da an izo geji sai ce ya isa. Amma kuma ita kuma babu ruwanka, idan ta zo jinin ya haura bisa ka'ida ta ɗabi'a, magana ta ƙare, sai ta bar shi haka. Ikon Allah kenan. Ya za a haɗa maganin Allah da maganin da wani haɗa? Sannan kuma idan jinin wato hawarawa sama yayi, idan ya sauko nan ma sai ta bar shi a daidansa. Shi yasa mai likitan da yake lura da masu hawan jini duka zai ba su magani ne ya ce ka je ka sha na wata ɗaya ka sake dawa. Hikimar ita ce lokacin da jini ya sauka zai ce to ka dakata da magani, saboda idan ka ci gaba da sha sai koma saukar jini kuma. Kun gane wannan? To in kana da tafarnuwa ba ruwanka da wannan. Da jinin ya koma normal ka ci gaba da sha kuma sai ta hau magungunan wayansu abubuwan kuma daban. Ta riƙe jini a bisa gejinsa. Irin waɗannan hikimomin ne fa bature baya so mu gano. Ina so ku gane wannan. Wannan ita ce hikimar da ya sa muke irin wannan bayanan. Saboda idan aka gane irin waɗannan, ai mutum zai zaman kansa. Ƙa'ida ta kiwon lafiya, ƙa'ida Dawud ibn Umar al-Antaki a cikin littafin Nuzhatul Mubahja fi Tashhizil Azhan wa Ta'dil Amzija yake cewa yadda Allah bai tsananta abinci ga ɗan adam ba, bai tsananta iskar da za a shaƙa ba, bai tsananta ruwan da za a sha ba, a duk inda kana da wayannan, to haka kiwon lafiyan ka ma yana tare da kai. Ɗan adam ne jirkita abun kawai saboda a ci kasuwa. Mun gano wannan? To wannan ne yasa muke so mu yantar da kanmu, ya kasance cutarka kana tare da maganinta a gonarka ko a kan iyaka za ka iya ciro wani abu da za ka yi amfani da shi. Duk fa wata ciyawa da kaga ta tsira, wallahi akwai abu da take magance, sai dai baka sani ba. Yanzu ciyawin, yanzu ka isa ka irga nau'in ciyawin da wannan muke da su. Yanzu kwanan nan akwai program da muka yi a Suna TV wancan satin da ya gabata. Mun yi program akan tuji, akan cututtukan da yake magancewa.
Ai kusan tuji ko? Fulani suna ci masa hashi tangaraho. Mun yi program akan iri-iri. Mun yi program akan waɗansu ciyayo har da harƙiya wannan da ake wa dabbobi. Ita ma magani ce mai zaman masu ma'ana sosai. Duk abin da ka idon ka ya tsoro a kansa, wallahi magani ne kawai, sai dai baka sani ba. In ka san wannan, yaushe zaka wahala a ɓangaren kiwon lafiya? Dama ƙa'ida ita ce mu yi lafiya saboda sarrafar abubuwan yau da gobe. To a nan ya ce ita tafarnuwa vasodilator ne. Ya ce it has vasodilating effect and is thus recommended for people suffering from hypertension, arteriosclerosis, heart dysfunction. Ya ce ita tafarnuwa, in a ce vasodilator, shine wanda yake buɗe hanyoyin jini su gudana a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a. Mun fahimci wannan? To tafarnuwa tsakanin zuciya da hanyoyin jini take makota da take aiki da su, za ta buɗe hanyoyin jini, ta kyautata tafiyar jini yadda ya kamata, shine vasodilator. Masu hawan jini za su fa'idanta, masu arteriosclerosis su ma za su fa'idanta. Arteriosclerosis ciwo ne wanda yake shi mana daga cikin cututtuka na hanyoyin jini. Kitsen da ake ci, kajin Turawa ana ci, nama mai maiƙo ko kifi mai maiƙo, ƙoyi, nono, haɗaɗɗen shayi da sauransu. In ka duba kamar misali wanda suke da wadata, wanda suke cin wannan abu ba sa aikin ƙarfi, za ga lokaci ɗaya mutum ya tara teɓa. To su suke fi fama da irin wannan cututtuka. Wannan kitsen da ake ci, dama jikin ɗan adam abun da ka ci zai ɗauki gejinsa ne kawai. Idan ya ɗauki gejinsa, wanda ya rage kuma sai a taskace shi a ɓangarorin jiki, sassan jiki. To irin waɗannan ɗin sukan rage sai su sha a hanyar jini, sai su yi ta makalewa a jikin hanyoyin jini. Wannan kitsen shi ake ce masa wannan cholesterol. Cholesterol kenan. A ƙarshe sai su shure, sai su zama bol haka, bola-bolai a cikin hanyoyin jinin. To wani sai makale jikin bangon wata sassa ta hanyar jini, sai ta girma, sai kasance yana yin saddu ga wucewar jini a wurin. To a ce wannan hanyar jini ta samu haka, waccar ma ta samu haka, waccar ma ta samu haka, to mutum ya samu ciwon da ake ce masa arteriosclerosis. Idan a ƙafa ne, to kai da lafiyar ƙafa kuma an gama. Idan a kayi ne, sai mutum sai zautu kawai, saboda babu signal na wuta. Ba caji yana samun matsala. Ya kai gani idan aka ce ainihin hanyar NEPA ta toshe ta wani wuri, wuta za ta iso yadda ya kamata? Ko kuma aka samu low current, eh? Sai ga ainihin globe ɗin yana haka, yana ya kunna ya koma. To haka mutum kwakwalwarsa za ta koma. Atherosclerosis kenan. Duk inda aka samu atherosclerosis, wannan gabar da aka shafa din sai ta samu matsala. An gane wannan? To su masu waɗannan cutar ma suna fa'idantuwa da tafarnuwa. Tana da sinadarai da suke ƙona wannan kitsen yau da gobe, ta rage shi, ta rage shi, ana fitar da shi ta mafitsara da ta hanyar ba haya. Sannan kuma shi wannan ɗin, banda wannan ma ana samun emboli. Emboli shine wani narkakken kitse ne zai dunkule, sai ta bin hanyar jini, sai bin ta jin hanyar. In ya biyo hanyar jini, idan ya zo ya samu wata babbar saiwa, dama hanyoyin jini suna kashi-kashi, akwai ƙanana, akwai manya. Zuciya ita ce babba. Akwai manya-manya wanda suke zama kamar feeder, kamar transformomi ne na jini. Akwai wanda suke bawa ƙanana ƙanana. To idan wannan shurarren wato cholesterol ɗin wato yana yawo, yana da ya zo sai ya samu wata gaba, wata babbar saiwa, sai ya toshe ta. To wannan saiwar duk inda take shayarwa bare aiki ba. Idan zuciya ne, sai ga mutum ya faɗi, zai iya mutuwa lokaci ɗaya in a gab da zuciya ne. Shi ake ce masa emboli ko embolism. To wannan ma tafarnuwa yau da gobe idan ana amfani da ita, wato takan dinga zagonye shi, tana ƙare shi, tana ƙare shi har ya ƙare.
Sannan kuma heart dysfunction, idan irin wa'annan ɗin suna sakawa zuciya ta kasance ba za ta iya aikinta yadda ya kamata ba. Ita zuciyar karan kanta tana da tumbi sama da ƙasa. Akwai hanyoyin jini da suka taho suke dawo mata da jini wanda ya riga ya ƙone, iskar cikinsa ta riga ta ƙone, carbon dioxide kenan. Sai ta ɗauke shi ta shigar da shi cikin huhu, ta fitar huhu sai ya fitar da shi ta hanyar fidda numfashi. Shi yasa in kai numfashi na fitarwa sai ka ji yana da zafi. To ƙonanniyar iska ce aka fito da ita, sai wacce ka shaƙo kuma sabuwa, sai zuciya sai ta ɗauke shi ta hanyar jini a tafi da shi ya fita ta ayota, a kutsar da shi ɓangarorin na jiki daban-daban. To waɗannan ayyuka na je kaka dawo ɗin, wato suna samun matsala lokacin da kitse ya taru a ɓangarori daban-daban na zuciyar ita karan kanta. Idan ya toshe wani ɓangare sai a ce zuciya ta kumbura ko ta tara ruwa ko wani abu makamancin wannan. To idan kana cin tafarnuwa, nan ma tafarnuwa za ta narka wannan kitse ɗin yau da gobe, sai kaga ka samu lafiya. Mun gano wannan duka muna bi a hankalin don jama'a su gane. Ya kamata mu kada mu yi gudu, ai buƙatar a gane ko da ɗan karatu, ko da kaɗan muka yi a karatu. Sannan akwai wani ciwo da ake ce masa angina pectoris. Angina pectoris, akwai coronary arteries, waɗansu hanyoyin jini ne. Zuciya ita take shayar da kowace gaba a cikin jiki, ɗauko daga hanta, ƙoda da dai sauransu. Ita take shayar da su, tana shayar da su me? Na farko tana shayar da su abin da ka ci, tunda duk abin da ka ci idan tumbi ya sarrafa shi, za a ɗauko shi ne sai a jefo shi cikin jini, a tura ga kowace gaba ta samu rabonta. Iskar da aka ɗauko tacecciya daga waje, ita ma zuciya ce take shayar da ita ga dukkan gabar da take jikin ɗan adam. To ita karan kanta, sannan kuma akwai enzymes, akwai hormones, waɗansu sinadarai ne a jikin ɗan adam wanda ake tsirta su cikin jini su je su yi ayyuka daban-daban a cikin jiki. To ai ita zuciyar karan kanta, ai ita ma halitta ce, tana buƙatar ciyarwa da shayarwa. To akwai waɗansu hanyoyin jini da ake ce musu coronary arteries, su kuma su suke shayar da ita sinadarai na abinci, iskar da aka shaƙo tacecciya, da kuma su enzymes da hormones da sauransu, don ita ma ta samu ta yi aikinta yadda ya kamata. To waɗannan coronary arteries ɗin su ma kitse yakan iya toshe su, yakan iya toshe su, kitsen da ake ciyo da gobe. To daga nan sai zuciya sai kasance damatsunta da suke samu su yi aikin da ya kamata su ma sun samu tawaya, sai a samu naƙasu a ayyukanta, sai a ce wane ya samu wato ciwon zuciya. A in ba yi ɗauki mataki na magani da ya dace ba, sai a ce ya samu heart failure, wato zuciyarsa ta gaza kenan. Shine zaka ga mutum an ji an sa masa oxygen a asibiti, an sa masa wani bututu yana bashi iska, saboda zuciyar ba za ta iya bada iska da ake buƙatar ba. To shi ake cewa angina pectoris. An gano nan? Wanda ƙarshensa zai iya samar da heart attack lokaci ɗaya sa sai ga mutum ya faɗi ya rasu. To irin wa'annan ma tafarnuwa tana da tasiri sosai a wajen narka wa'annan kitsen, ta magance irin wa'annan matsaloli. Mun gano? To a taƙaice dai kawai yake ce garlic is a good friend of the circulatory system. Tafarnuwa babbar abokiya ce ga hanyoyin gudanar jini a jikin ɗan adam. Haka ne ko ba haka ba? To ashe duk masu hawan jini da suke sauraro na, bai kamata kuma daga yau mutum fara ya ci gaba da kukan cewa yana fama da hawan jini ba. Sosai kuwa, duk wani ciwo da aka ce bai zai warke ba, wannan ba aqida ta musulunci ba ne. Manzon rahama sallallahu alaihi yake ce mana, ya ce ma anzala lahu da'an illa wa anzala lahu dawa'an. Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani. Ka gwada din tukunna ka gani, kar ka biyo bi ta zaizai. Mun gano nan? Abu na gaba kenan. To abu na farko kenan. Biyu kuma, Pamplona Roje ce blood thinner ce, tana sirantar da jini da ya nemi daskarewa. Jini yakan yi kauri, idan ya kauri kaga kutsansa sassa daban-daban na jiki ai zai wahala. Haka ne?
To sai ta tsinka shi. Waɗannan sinadaran ko abin da ya jawo jinin ya yi kauri ɗin, sai ta gusar da shi. Shi yasa take maganin dafin maciji da dafin kunama. Na daga cikin ayyukan da dafi yake na maciji, idan ya sara yakan tsirta wata guba. Wannan guban in ta bi hanyar jini sai ta daskarar da shi. Shikenan, daga nan sai ga mutum kawai ya yi collapse. To idan aka ci tafarnuwa, ita kuma sai ta zo sai ta tsinka jini. Mun gane wannan? Eh, yau wato abin da yake akwai kenan. Shi yasa in aka samu saran maciji, Allah ya sauke, a ci tafarnuwa da gaske. Wannan mun bayar, an jarraba kuma yayi. Mun samu ripoto daban-daban akai. An gano.